Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasar nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau cikin wannan bidiyo namu za mu bayani ko za mu gabatar da tutorial kan yadda ake ƙirƙirar kira na ƙarya ko kuma text message na ƙarya, wato yadda za ka ƙirƙiri saƙo ko kuma kira wanda ba na gaskiya ba ne ba, kai ne kawai za ka shirya shi. Yayin gabatar da wannan abu ana buƙatar abubuwa guda uku ko zuwa biyu. Idan ya kasance kana sha'awan ka ƙirƙiri kiran ƙarya, to za ka nemi wani sauti ko kuma wata murya wanda ka yi recording, wanda za ka yi attaching ɗinta ko ka haɗa ta da wannan kiran, ta yadda in kiran ya shigo kana ɗauka, wannan recording ɗin da kai shi za ka fara saurara. Misali, ina da budurwa, ina so in nuna mata cewa ina da 'yan mata ko kuma wata tana kira na a waya. So zan iya zuwa in samu wata na yi recording, ta yi mun recording kamar ita take yin waya da wani, ko kuma ta nuna dai tana soyayya da wani. Iya recording ɗin, bayan ta gama sai in ɗauko sai in sa shi a wayata. In kuma text message ne, zan iya zama sai na rubuta saƙon da nake so ya kasance, sai shi ma in ajiye shi akan wayata. So kafin mu je kai tsaye ga gabatar da shi wannan tutorial ɗin, muna sanar da ku shafinmu na Facebook mai suna Arewa Teach, kamar yadda kuke gani a nan, yana nan yana aiki. Kuma shafin mun buɗe shi ne domin karɓar ƙorafe-ƙorafe da kuma shawarwari da kuma amsa tambayoyi naku. Sannan shi shafin zai taimaka ma wajen samun dukkan wani bidiyo da muka ɗaura a kowane lokaci. Sannan za ka iya ganin wato sumfuri na bidiyon da muka cire ko kuma za mu cire da kafin lokaci ya yi, kamar yadda kuke gani a nan wajen. Sannan mukan yin posting wanda zai baka damar da zaka samu dukkan wasu bayanai, misali na rubutu da kuma hotuna, kafin mu gabatar da tutorial akan abun, kamar yadda yake a nan wajen. So za ku iya zuwa shafi na Facebook ku yi searching na Arewa Teach, wanda kun yi searching na Arewa Teach shine zai kawo ku nan wajen. Kun taɓa like, shine zai ba ku damar samun dukkan wani text ko kuma wani posting da muka yi, wato posting da muka yi a shi shafin wannan kenan. So yanzu bari mu koma kan yadda za mu yi wancan aiki ko kuma yadda za mu yi wannan tutorial ɗin. Da farko, kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna sanar da ku cewa shi wannan tutorial ɗin mun yi shi ne ko kuma za mu yi shi ne ya zama wato kamar mun yi shi cikin nishaɗi, ba don mun yi don a cutar da wani ba ko kuma a zalunci wani. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna sanar da ku cewa wannan tutorial ɗin za mu koyar da shi ne domin ilmantarwa da faɗakarwa. Ba mu yarda a yi amfani da wannan tutorial wajen cutar da wani ba ko kuma razana wani ko na makamancin haka. A mun yi shi ne don nishaɗi, don kuma ilmantarwa, don kuma ka fahimci menene shi wannan abun wanda watakila zai iya faruwa kai ma a yi ma ko na makamancin haka. So mu za mu koyar da shi ne don nishaɗi da kuma faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Da haka duk wanda ya je ɗauki bidiyon ko kuma ya ɗauki hanyar yadda ake koyarwa ya yi wa wani barazana ko na makamancin haka, so mu babu ruwanmu, duk abin da ya shafe shi, shi kaɗai ya shafa. Ba mu koyar don a cutar da wani ba. So yanzu bari mu je kai tsaye ga tutorial ɗin. Da farko, yayin gabatar da wannan tutorial ɗin, ana buƙatar wani application da ake kira da suna Call Assistant. So shi wannan application na Call Assistant, da shi ne ake gabatar da wannan aiki. So yanzu bari mu buɗe shi kai tsaye. In mun buɗe shi, daga nan zai buɗe mana cikin wayar mu kamar yadda yake ana. Kafin mu je ga buɗe shan, zan ba da link ɗin shi a wajen description da kuma wajen yin comment na wannan bidiyon, sai a ɗauko shi. So daga nan, misali akwai number da kake so ka shigar ɗin a kan wayarka. Daga nan wajen hoton mutum nan za ka taɓa, zai nuno ma cikin wayarka kamar yadda ya nuno a nan. Sai zai baka dama da zaka select na number wanda kake so ka sa ɗin. Misali, bari mu sa wannan number na farkon nan kamar yadda yake a nan. So daga ƙasan nan akwai add voice, wanda shine za ka ɗauko recording ɗin da kai selecting ɗin shi. Bari mu misali ka yi selecting na wannan, sai ka taɓa alaman good kamar yadda yake a nan.
So bayan ka gama shigarwa, daga nan sai ka taɓa save and make call, wanda in ka taɓa shi shine zai kawo ka nan wajen. Daga nan zai baka dama ka zaɓi lokacin da kake so abin yayi, wato sakan daga sakan 10, sakan 30, minti 1, minti 5, minti 15, minti 30. In ma yanzu kake so, so za ka iya yi. Sannan in ka taɓa wani almakashin a wannan alaman pencil ɗin, zai baka dama da za ka shigar da lokacin da kake so. So yanzu bari mu taɓa na sakan 10, sai mu yi back. So yanzu sai mu taɓa save. Bayan mun taɓa, daga nan gashi ya fara lissafi. So yanzu nan da sakan 10 a shi wannan text zai kira a wannan assistant call ɗin zai kira mu. Ok, so gashi ma ya kira, na yi minimizing. So bari mu je mu ƙara kunna sau ɗaya mu gani. Bari mu kunna shi, bari mu sa sakan 10. So mu taɓa saving kamar yadda taɓa, sai minimizing.
Exactly what tawakkul means. It means that I don't
So in mun shigar da maganar, a maimakon mu ji wannan kiɗan, so za mu ji maganar. Sannan in misali text ne ma muke so mu tura, wato in fake muke so mu text message na shi ma kamar yadda muka na call ɗin nan, shi kuma mun shigo cikin application ɗin, daga sama nan za mu taɓa wannan fake message ɗin. So daga nan shi ma za mu zo mu selecting na wato number da muke so mu sa a matsayin wacce ta turo mana da saƙo, kamar yadda yake a nan. Bari mu taɓa wannan, bari mu ɗau wannan number. So daga nan za mu zo mu yi rubutun da muke so ya zama shine text ɗin da aka turo. Misali, assalam misali in rubutun ya kai tsawon, wato ya kai tsawon jimla 100 ma za ka iya yi ko 200. So bayan ka gama yin text ɗin, shi ma daga nan ka zo ka taɓa save and make a message, sai ka taɓa nan, wanda shi ga shi direct ma har ya zo. So ta haka ne ake ƙirƙirar kira na ƙarya ko kuma saƙo na ƙarya. Sai dai muna ƙara gargaɗi da jan hankali, mu mun koyar ne saboda nishaɗi da kuma ilmantarwa, ba mu koyar don a cuci wani ba ko a aikata wani abu wanda ya saɓa doka. Saboda wasu za su iya amfani da shi wajen tura text na saƙonni ko kuma na wasu abubuwa wanda za ka ga zai iya haɗa rikici ko na makamancin haka. So mu dai mun koyar ne kawai don ilmantarwa da faɗakarwa. So a nan za mu dakata, a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Kada a manta a taɓa alamar subscribe domin ba ku damar samun dukkan wasu tutorial namu. Akwai ƙararrawa wanda.